Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ɗazu na fara bidiyo akan lubban zakar da kuma fa'idojin shi, to kuma sai wasu suka riƙe ni. Insha Allahu zan ci gaba bidiyo na akan lubban zakar da kuma fa'idojin shi. Lubban zakar da Turanci shine ake ce masa frankincense. Frankincense ake ce masa da Turanci, da Hausa kuma ake ce masa lubban zakar. Duk wanda ya je wajen masu Islamic chemist ko kuma Islamic medicine, inda mutum ya je Islamic center zai ga ana sai da lubban zakar, wanda inda ya shahara mata masu juna da yawa suna amfani da shi domin ƙara lafiya. Shi dama lubban zakar yana da tasirarruka daban-daban gaskiya, yana da fa'idoji daban-daban wanda akan yi amfani da shi domin kula da lafiya, domin ƙara lafiya, domin kuma inganta lafiya da kuma magance wasu matsaloli a jiki na lafiya. Yauwa. Lubban zakar ana ganin shi kaman ƙaro ne, kaman ƙaro za a ga lubban zakar yanda yake. Kuma idan aka yi amfani da shi ana samun waraka sosai a matsaloli daban-daban. Idan mace mai juna tana amfani da lubban zakar, idan mace mai juna tana amfani da lubban zakar, yana taimaka mata wajen ƙara kaifin basira wa jaririn da yake tare da ita. Domin wasu hadisan suka ce idan mace mai juna tana amfani da lubban zakar, idan namiji ne to kamar yadda hadisai suka zo kenan, idan namiji za ta haifa, idan namiji ne a cikinta, to yana sa mar ya zamana mai kaifin basira da kaifin tunani. Wa alaikis salam Sadiya Muhammad. Da kaifin tunani da kuma saurin fahimtar abubuwa. Idan kuma mace ta haifa, idan mace tana amfani da lubban zakar, lafiya ƙalau alhamdulillahi, yana sa macen nan ta zama mai biyayya. Me za a sha? A wace matsala kenan? Magana nake akan lubban zakar wanda ake ce masa frankincense da Turanci, da Larabci kuma ake ce masa lubban zakar, da Hausa ma ake ce masa lubban zakar. Shine nake magana akan fa'idojin shi musamman ga mata ko kuma ga wanda suke fama da raunin tunani, domin shi yana daga cikin abubuwan da suka shahara wajen magance matsaloli daban-daban. Domin yana kyautata tunani, yana gyara tunanin mutum, yana wanke ƙwaƙwalwa, yana ƙara ƙarfin gani sosai a ido, sannan kuma yana magance mantuwa idan mutum yana yawan mantuwa, idan mutum yana yawan mantuwa ko kuma mutum in ana karatu baya saurin gane karatu, baya saurin, wanne malam kenan? Baya saurin fahimtar karatu. Idan mutum baya saurin fahimtar karatu, to zai iya haɗa wannan sirrin na lubban zakar. Za a gan shi ana sai da shi a Islamic Center. Yana nan a Islamic Center. To, yana nan a Islamic Center ana sai da shi lubban zakar ɗin. Mutum zai iya amfani da shi, zai iya nema domin ya magance matsaloli. Kamar yadda ya zo a hadisai, akwai abubuwa guda uku wanda suna ƙara hadda da magance majina a ƙwaƙwalwa. Idan mutum yana amfani da wasu abubuwa guda uku, suna taimakawa ƙwaƙwalwan shi, suna ƙara masa ƙarfin fahimta da ƙarfin gane abu, sannan kuma yana wanke masa ƙwaƙwalwa. Daga ciki aka ce asuwaki idan mutum yana amfani da shi, ko kuma lubban zakar. Idan mutum yana amfani da shi suna wanke masa ƙwaƙwalwa, suna gyara masa tunani, suna kuma ƙara masa lafiyan ƙwaƙwalwa. Idan mace mai ciki tana shan lubban zakar, idan mace mai juna tana shan lubban zakar, yana sa jaririn da yake cikinta zai taso da kyakkyawar zuciya, zai zama mai ilimi, zai zama mai basira. Domin kuwa za ku ga akwai lokutan da za a ce mace mai juna ana so ta riƙa yawan sauraron karatun Alƙur'ani, ta daina zama da wanda suke da ƙarya, kuma ta daina zama da ɓacin rai, saboda wannan yana affecting ɗin jaririn da yake cikinta. Da Allah ana ɗan tafa mana screen ɗin saboda live ɗin ya je wajen waɗanda ba su wannan ba. Idan kuma mace mai juna tana shan lubban zakar, ana yin shayin shi kuma akwai hanyoyi da dama. Idan na ƙarƙare zan faɗi hanyoyin da ake iya sarrafa lubban zakar domin magance matsaloli daban-daban na mata da kuma maza. Duka ana iya amfani da shi. Yawwa. Kamar yadda na faɗa, shi lubban zakar ɗin, lubban zakar Assalamu alaikum. Yawwa to.
Wa alaikum salam, ina wuni malam?
Kamar yadda na faɗa shi lubban
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ya aiki?
Lafiya lau.
To masha Allah.
Wallahi alhamdulillah. Yawwa.
To sannu.
Na ji kina ba a gayyato malama ba.
Eh, akwai wani gida da nake shiga, naga akwai wani malam da ake gayyato shi ana faɗakarwa sosai, na ɗauka nan gidan ne.
In ba nan gidan ba ne. Sai dai ki gani ban ma cika live ba, yanzu ne kawai na yi live. In kuma kina da tambaya to.
Ok, to malam, menene maganin mantuwa? Eh, ina da tambaya, maganin mantuwa, eh.
Mantuwa? Mantuwa, to akan shi nake magana, bara zan yi magana sosai. Mantuwa amma kuma kin san akwai abubuwa da yawa da suke jawo mantuwa.
Ok. Na gane.
Idan za ki ga da mutum ba haka yake ba, daga baya kuma sai ya zo yana yawan manta abu, yawan, kin gane?
Eh.
Ke ce mai matsalan ko ba ke ba ce?
Ni ce wallahi, yawan mantuwa gare ni sosai.
To kin yanzu ina magana akan lubban zakar, kin ji ko?
Eh, na ji, yanzu na shigo.
Yawwa, to lubban zakar shi ana samun shi a Islamic Center a ko ina.
Ok, to na gane.
Za ki ga an baki shi, abu ne kaman ƙaro, idan kika ɗan murza shi za ki ga yana gari-gari.
Eh, baka da shi kaɗan nuna mana?
Sannan kuma Wallahi ban da shi a kusa ne, dole sai na tashi, shi ne yasa. Shi kuma amma amma in Allah ya yarda next live da zan yi zan nuna shi.
To ba matsala, ba damuwa.
Shi kuma shi kuma in aka ɗanɗana shi yana da ɗan ɗaci.
To ba damuwa insha Allah.
To wannan shine lubban zakar, ana sai da shi a ko'ina a Islamic Center.
Ah.
To in kika samo lubban zakar, sai ki samu na'ana'a,
Eh.
sai ki samu citta.
Eh.
Yawwa, za ki iya haɗa iya waɗannan uku. Idan za ki ƙara wani abu kuma sai ki ƙara wannan habbatu sauda, black seeds.
Ok, na gane.
Yawwa, sai ki ƙara habbatu sauda a ciki. In kika ƙara habbatu sauda sai ki haɗe su guri guda, sai ki daka su su gari.
Eh.
Amma wajen daka sun, saboda lubban zakar ɗin yana da danƙo, sai in kin daka shi, in kin daddaka kin daddaka, sai ki shanya shi ya sha iska, sai ki ƙara daddaka a haka har zai zama na kin mai da shi ya fita gari sosai.
Eh.
To bara in ƙarasa miki. Idan kika sa ya fita ya zama gari sosai, ya fita ya zama gari sosai, to shine wannan zaki na zaki na zaki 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 kin ga kin yi garin lubban zakar, na'ana'a, habbati sauda da citta idan uku ne. Idan kuma baki sa habbati sauda ba, kin yi garin lubban zakar, na'ana'a da citta, abubuwa guda uku. To wannan duk wani matsala na ƙwaƙwalwa, rashin gane karatu ne, yawan mantuwa ne, mutum ko irin baya iya bacci, duk wani abu da ya shafi tunani da ya shafi ƙwaƙwalwa, to za ki iya haɗa wannan abubuwan da na faɗa. In dai kika haɗa waɗannan abubuwan da na faɗa, in Allah ya yarda, in dai wannan matsalar ce, to za ki samu sauƙi a ita. In dai wannan matsalar ce na yawan mantuwa ko rashin gane karatu ko rashin fahimtar abubuwa, in dai kika haɗa za ki samu waraka a shi. Idan kika samu wannan, to da safe idan kika tashi, ki samu ruwan zafi kamar rabin kofi, sai ki ɗebi wannan haɗin da kika haɗa na waɗannan abubuwan guda huɗu, rabin ƙaramin cokali, rabin ƙaramin cokali, sai ki zuba a ruwan zafi, ki gauraya ki gauraya, sai ki bar shi ya ɗan jiƙu haka kamar minti 5, sai ki ɗan sa zuma in zuma za ki sa, in siga za ki sa ma sai ki ɗan sa siga, in mazarƙwaila ma za ki sa sai ki ɗan sa mazarƙwaila, sai ki sha. Da daddare ma sai ki sha. Wannan ko kwana 7 kika yi kina shan wannan haɗin, ko kwana 7 kika yi kina shan wannan haɗin, insha Allahu za ki ga yadda ƙwaƙwalwanki za ta buɗe, ki daina yawan mantuwa, ki dinga fahimtar abubuwa da saurin gane karatu in dai kika haɗa wannan. To kin ga wannan sirri ne mai kyau, sirri ne babba wanda za ki iya amfani da shi ki magance matsalolinki na ƙwaƙwalwa. Ma abin da ya kawo yawan mantuwa, akwai yawan idan mutum bai samun nutsuwa, bai samun hutu, kin ga yana iya faruwa da wannan. Akwai masu matsalar masturbation, wannan istimna'i ɗin, shi ma idan mutum yana yawan yin wannan, To shi ma zai samu matsalar mantuwa. Idan mutum yana tare da iska, shi ma yana iya samun wannan. Idan mutane sun sako shi gaba kamar asiri, sihiri, sammu, shi ma duk suna iya masa ya samu wannan matsala. Amma ki daure ki haɗa wannan, in dai matsala ce ta ƙwaƙwalwa, za a wanke ƙwaƙwalwa ta zama fresh da duk wani majina da duk wani firejan da yake ƙwaƙwalwa, in Allah ya yarda za a samu waraka cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Saboda ina da wasu abubuwan da ina ga zan sauka yanzu, sai zuwa wani lokaci insha Allah sai mu haɗu. Na gode, ku ci gaba da bibiyan mu domin mu dinga kawo muku abubuwa da mun samu